أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafi na tarbiyya. Darasin da ya gabata mun ji muƙaddima ta littafin da muka fara, wanda mun ƙare ta, sai muka shiga darasi na farko, shine magana akan abubuwa guda biyar da muka ce wanda suke taimaka ma masu ba da tarbiyya, kawan malumma a makarantun ne da uwaye a cikin gidaje, abubuwan da ya kamata su sani kuma su san mahimmancin su, su yi aiki da su. Muka ji abu na farko wanda ya ce mana, wato shine ka zamo ka tsarkake niyyarka lokacin da kake yin abu. Shine ya ce siffofi wato wanda suka shahi masu ba da tarbiyya. Abu na farko wato shine siffa ta imani, wato wadda take ta ɓangaren tsarkake niyya. Ka tsarkake zuciyarka lokacin da kake abu cewa domin Allah kake yi. To muna cikin magana dai ba mu ƙare ta ba zuwa abin da ya kai ƙarshe. Wato shine yake cewa yana daga cikin alama ta tsarkake niyya, wato mutum ya yi ƙoƙari duk lokacin da za shi aiki kada ya ɓata lokacin shi wurin ba da ƙoƙarin shi da himmar shi akan aikin da yake yi na ba da tarbiyya ko kuma ilmantarwa. Ya sa ƙwazo da himma lokacin da yake wannan, kada ya ɓata lokaci ko da kaɗan ne. To sai ya ƙoƙarin wannan. Sannan kuma ya sanya duka himmar shi da ƙoƙarin shi wurin duk wani wanda yake da rauni ya taimaka mishi ta wurin samun wato tarbiyya da kuma samun ilimi mai inganci. Abu na gaba wato sai ya zamo ya ce gwargwadon yanda ka dogara ga Allah, ka mai da wato lamarinka zuwa gare shi, baka dogara ga dubararka ba da kuma wato wayonka, to gwargwadon yanda Allah zai taimake ka ya kuma ɗora ka bisa ga daidai. Sai ya ce ka yi ƙoƙari ka nisanci aiki domin yabo, kada ka yi abu don a yaba maka, mutane su ce ka iya ko baka iya ba, kada ka kula da wannan. Wanda zai yabe ka baka damu ba, wanda zai kuma wato aibanta maka ma baka damu da shi ba. Kai dai ka san abin da kake domin Allah kake yi. Babu ruwanka da yabon mai yabo ko kushewar mai kushewa, ka yi abu domin Allah. To wannan yana daga cikin alamu na wato tsarkake zuciya kenan. Sannan sai ka roƙi Allah, wato domin yin haka idan ka zamo kana aiki don wasu su yaba ko kuma kana bari don wasu sun kushe maka, yana ɓata aikin mutum ne, zai ɓata maka niyyarka kenan. Kai ka ɗora aikin ka domin Allah, wani ya yaba ka ya kushe ka baka damu da shi ba, domin ba dan shi kake ba dama. To sai ka roƙi Allah maɗaukin sarki a kowane lokaci akan ya wato ya baka tsarkakewa zuciya. Ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akan kyakkyawan aiki ya kuma tsarkake maka zuciyarka har zuwa mutuwarka. To wannan shine abin da ya kamata. Matashiya ta farko kenan. To abu na biyu ce shine jin tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah a duk cikin lamarin da kake yi, domin ka kasance ka wato ka lazumtu da abubuwan da suke na farilla ne da wanda suke wajibai ne wanda Allah ɗora maka. Sannan ka yi ƙoƙarin nisanta duk abubuwan da Allah haramta maka, wato wanda ya hana ka yin su. Ka kiyaye salloli a cikin lokutan su kuma ka san su yadda ake yin su, ka ba da haƙoƙinsu da farillansu da wajibansu, sunnoni da mustahabbai. Ya san ka zan duk abin da kake a ilimance kake yin shi kenan, kuma kana kiyaye dokokin Allah ta hanyar bin umarnin shi da nisantar wato abin da ya hana. To sai yake cewa yana daga cikin wato hanyoyi da ake samun jin tsoron Allah shine ka yawaita ambaton Allah a kowane lokaci. Kana ambaton Allah ko da yaushe, kana yawaita karatu Alƙur'ani. Duk lokacin da ka samu dama za ka yi wani tsari wanda kake karanta Alƙur'ani a cikin kowane lokaci, wato wanda ka ƙayyade. A samu kowace rana kana da wani lokaci da za ka karanta wani abu na Alƙur'ani, sannan duk lokutan ka kana yawan ambaton Allah. Wannan yana kawo maka jin tsoron Allah. Sannan ka yi ƙoƙarin aiki da duk abin da ka sani, duk wani abu da ka ji ka karance shi ko an sanar da kai shi, ka ji shi na ilimi, ka ƙoƙarin aikata shi. Sannan kuma ka yawaita ayyukan nafila, duk wani abu da yake nafila ne, sallah ce, azumi ne, wato ayyuka na sadaka, taimako da duk wasu abubuwa da suke dai suna ƙara mutum samun lada. Sai ka ɗora yawaita tuna mutuwarka, ka san za ka koma ga Allah Maɗaukin Sarki, zai maka hisabi akan abin da ka aiwatar a rayuwarka. Sannan kuma Kai mai koyarwa, kai ko kai uba da ke ba da tarbiyya da mai koyarwa a makarantun ne masu ba da tarbiyya ɓangaren maluma, ya ce duk wanda yake da nauyi Allah ɗora mishi ya sani a kowane lokaci cewa lalle Allah yana ganin abin da yake yi. Ka san Allah ɗora maka nauyin abin da ya ɗora maka, yana kallon ka idan ka yi ko baka yi ba, kuma zai tambaye ka wannan rana alƙiyama. Sai ka san cewa lalle wannan abun nauyi ne Allah ɗora maka, ka sanya a ranka wato Allah yana ganin ka, yana sane da abin da kake yi. Sannan kuma wato ya zamo ayyukanka da maganganunka da ayyukanka su zamo wato dukkansu suna aiki wato bisa ga abin da Allah ya tsara. Maganganunka da ayyukanka su zamo sun daidaita, abin da kake faɗa shi kake aikatawa, kana ƙoƙarin kamanta abin da kake wato faɗa shi, kana ƙoƙarin tabbatar da abin da wato kake faɗa kenan. Wannan yana taimakawa kuma yana sa a yi koyi da kai domin ka aiwatar da abin da kake faɗa. To ya ce wannan shi ke kawo wato sai ka zamo kana jin tsoron aikata duk wasu miyagun ayyuka a fili da bayyane. Kana kai kaɗai ne ko kana cikin mutane, kana kiyaye dokokin Allah, kana jin nauyi, kana jin kumyar saɓa ma Allah a fili da bayyane kenan. Sai ya zamo, ya ce ka zamo mai jin tsoron Allah wato a kowane lokaci, cikinka da wajenka. To yin wannan yana taimaka maka akan ka tsayu wato akan isar da saƙon da kake badawa, sannan kuma ka kasance mai ƙoƙari bisa ga bin tafarkin Allah, yani kana ƙoƙarin kiyaye dokokin shi, kana aikata abin da ya umarta, kana nisanta abin da ya hana. Sannan za ka zamo kana wato aiki a kowane lokaci domin Allah ba tare da ka kula da wato wani yabon wani ba ko kushewar shi. Ka san Allah yana ganin ka a kowane lokaci, don haka shi kake wato jin tsoron shi, ka san yana kallon ka a kowane lokaci, ba ka damu da wato mutane ba. Wasu sun yaba, wasu sun kushe, bai dame ka ba wannan. To sai ka sa wato jin tsoron Allah gaban ka domin shi kake yi ba don wani abu ba, baka damu da kowa ba daga cikin mutane. Sai ka yi kwaɗayin kowane lokaci wato ka zamo kana ƙoƙarin koyi da abin da ya gabata na wato tarihin magabata, kana ƙoƙarin bibiyar abin da magabata na ƙwarai suka yi tun daga wato sahabbai da kuma wato annabawa da kuma maluma magabata. Kana ƙoƙarin bibiyar su, kana aiki da abin da suka aiwatar, kana karanta tarihin su, kana ƙoƙarin aiki da abin da suka wato aikata a rayuwarsu, kana koyi da su. Wato duk abin da kuma zai kawo maka na ƙaso addinin ka ya kai ka ga haɗarin rayuwa ko kuma shirka da kafirci, kana ƙoƙarin nisanta shi iya ƙoƙarinka duk lokacin da kake wato kana ƙoƙarin aikata abin da yake wato kaɗaita Allah da bauta ne, tauhidi a rayuwarka, ka tsarkake ibada ka zuwa ga Allah, kana ƙoƙarin nisantar shirka da shi, saɓa mishi da kuma kafirce mishi. Ba za ka haɗa shi da kowa a cikin bauta ba, ba za ka kafirce mishi ba ko kuma wato ka butulce mishi. To wannan ba za ka zamo cikin masu ƙoƙarin ƙirƙiro abin da kuma Allah wato bai umarce su ba, su yi bidiyoyi a cikin addininsu, su ƙirƙiro ƙarairayi su jingina ga Allah ko ga annabawan shi, su faɗi abin da Allah da manzon shi ba su faɗa ba. Ba za ka yi wannan ba, za ka yi ƙoƙarin nisantar duk abin da yake wato abun na haram ne, saɓo ne, zunubi ne, ko yana kai ga kafirci ko zuwa ga shirka, da abin da zai kai ka zuwa ga bidiyoyi, duk kana ƙoƙarin nisantar wannan. Wannan dai shine mataki na biyu kenan. Mun ji cewa tsarkake zuciya da kuma jin tsoron Allah suna daga cikin abin da suke taimakawa a babi na tarbiyya da kuma babi na samun ilimi mai inganci. Wannan abubuwa guda biyar ne, mun ji guda biyu daga ciki. Wato ka zamo kana halarto niyya a kowane lokaci da zaka ibada ta cewa wannan abin kana yi domin Allah, kana fata Allah amfanar da kai da kuma al'ummar musulmi, ka zamo dalilin shiriwar wato musulmi, ka kuma tsara wato yadda za ka ba da tarbiyya a makarantun ne idan kai mai koyarwa ne ko kuma uba a cikin gida. Sai ka roƙi Allah wato ya amfanar da kai, amfanar da al'umma da kake rayuwa da su. Wannan shine abin da zai.